Amincin da ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji NDA ta kai NDC kotu, ta nemi a soke rijistar jam'iyyar. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Wani sabon rikici na shari'a ya kunno kai a fagen siyasar Najeriya bayan jam'iyyar ADA ta shigar da kara a babban kotun tarayya da ke Abuja, tana neman a soke rijistar jam'iyyar Nigeria Democrats Congress. A cikin karar da aka shigar, ADA ta yi zargin cewa an yi wa NDC rijista ne ta hanyar da ta saba wa wasu tanade-tanaden kundin tsarin mulkin ƙasa da kuma dokokin zaɓe. Jam'iyyar ta buƙaci kotun ta da soke takardar rijistar NDC tare da bayyana cewa rijistar jam'iyyar ba ta dace da dokoki da ke jagorantar rijistar jam'iyyun siyasa a Najeriya ba. Bayan ga haka, ADA ta kuma nemi kotu ta bayar da umarnin hana hukumar INEC ci gaba da amincewa da NDC a matsayin halittacciyar jam'iyyar siyasa har sai ta kammala saurari shari'ar tare da yanke hukunci. Wannan matakin na zuwa ne a daidai lokacin da NDC ke kara samun karbuwa a wasu sassan ƙasar tare da karɓar sabbin maka masu sauya sheka daga jam'iyyu daban-daban gabanin zaɓen 2027. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.